Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa a cikin wannan gida na Abba Graphics TV. Yau darasin da za mu yi a kai shine za mu yi magana ne akan abin da ya danganci Pixel Lab. Pixel Lab. Idan aka ce Pixel Lab, wani application ne a cikin Android wanda zai taimaka ma ƙwarai da gaske, zai matuƙar taimaka ma ƙwarai da gaske wannan application ɗin wajen yin designing na yin wani abu kamar irin su poster, kamar irin su banner da makamantansu. Musamman ma a yanzu mutanen da suke mu'amala da YouTube. Mutane suna mu'amala da YouTube sosai da sosai. To ya kamata a ce mutum ba komai za ka je ka ce za ka ba da a yi maka ba, ma'ana za ka biya a yi maka, to hidimar za ta yi yawa. Saboda yanayin ɗawainiyar YouTube tana da yawa. Akwai abin da ya kamata a ce duk ka iya da kanka. To wannan ɓangare zai taimaka ma wajen haɗa thumbnail da za ka yi, thumbnail ɗin da za ka gabatar da wani shiri naka wanda ka saka a cikin wannan gidan naka na channel ɗinka kenan. To gaskiya haƙiƙa lallai zai taimaka ma sosai da sosai. To abin da ya kamata, abin da za ka yi a nan shine, kuma shi Pixel Lab da kuke gani, Pixel Lab kamar mu ƙaddara mu ce Photoshop na kwamfuta. Mu ƙaddara kamar haka mu ce Photoshop ɗin kwamfuta. Shine wanda muka fi sani cewa duk abin da za a yi ko menene ana yin shi ne a cikin Photoshop. Ana yin sa a cikin Photoshop ne. To lallai wannan gida da kuke gani, in dai mutum yana bibiyar wannan gida a hankali a hankali, in sha Allahu, in sha Allahu za a zo gaɓar da wannan gida zai yi matuƙar alfahari da wannan gida wajen koyar da shi abin da ya jima yana kallo ana yi. Ya jima yana kallo ana yi amma bai san ya za a yi ya yi shi ba. To lallai wannan gida zai koyar da kai wannan abu in sha Allahu. Lallai in dai za a ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka. Abu na farko abin da za ka yi shine za ka shiga cikin Pixel Lab kamar haka, ko kuma mu koma baya, akwai wanda bai ma san ina zai je ya samo shi ba. Ka shiga ka kunna datar ka, sai ka shiga cikin Play Store. Idan ka shiga cikin Play Store kamar haka, sai ka shiga daga wajen searching, sai ka rubuta Pixel Lab. Pixel Lab kana fara rubuta ma zai fito, gashi nan. Duk shine wanda ka taɓa ɗaya ne. Wanda ka taɓa, kun gani ina da shi already, gashi nan ka lura ni ina da shi, ya sa min me, ya sa min open. To kai kuma idan ba ka da, kai da baka da shi, za ka rubuta maka za ka yi download nashi. Installing kenan zai rubuta ma a gurin downloading. To abin da za ka yi a nan, bayan ka ɗauko shi sai ka zo ka buɗe shi kamar haka. Idan ka zo ka buɗe shi kamar haka, daga nan shi kenan ka yi abin da ake da buƙata, sai ka goge wannan. Yauwa, sai ka goge wannan. Kuma shi wannan da kuke kallo, wannan application, kar ka tunanin cewa idan ka yi aiki da wannan application ɗin kaɗai a iya wai ka dinga using ne na social media naka irin su Facebook ko su YouTube ko wani abu. A'a, matuƙar ka san size na wani abu da kake so a yi ma printing ɗinsa, to lallai wannan abun zai taimaka ma ƙwarai da gaske wajen tsayawa idan ka yi shi ka fitar da shi da quality, sannan kuma bayan ka cire shi da quality ka je ka kai shi inda kake so a yi maka printing. Za ka kai shi inda kake so a yi ma printing kuma zai fita yadda kowane printing ke fita tamkar a kwamfuta a kai. Shi ya sa muka ga ya dace wannan gidan lallai duk muna so mu ga mun taimaka 'yan uwa namu masoya Manzon Allah a cikin wannan gida da kuma wajen gidan nan ma da makamantan duniya baki ɗaya. Saboda hakan zai iya zamtowa ga wani a inda yake zama kamar ya samu sana'a idan ya iya irin wannan abubuwan na waya. Domin kar ka tunanin cewa dan baka da kwamfuta ba za ka iya irin wannan abubuwa. A'a, za ka iya. Menene? Za ka je ka cire kuɗi 50,000 Ka je ka sayi waya, ka cire kuɗi 60,000 ka sayi waya. To me zai sa a ce wayarka ba za ta yi aikin da kwamfuta take yi ba? Bayan kwamfutar da ake yin wannan abun da ita, wata ma gaba ɗayanta ba ta wuce 30,000, wata har 20,000, kuma za ta yi maka wannan aikin. To Bature ya sauƙaƙa maka hanya mafi sauƙi, ka zo kawai ka ɗauko application. Idan kana da buƙatar ka irin wannan abun, ka samu application kamar wannan, sai ka koma kai abunka a sirri. Idan ba ka so a gane da me kake, saboda kar a raina ma sana'a, to sai ka koma gefe ka dinga yin uzurinka. In za ka yi duk wani abu, ka koma gefe ka je ka yi uzurinka, saboda kar a raina ma sana'a, a ga cewa kana yi a waya ne, a kalle ta a matsayin ba wata sana'a ce babba ba. To idan ka shigo Pixel Lab, za ka iya shigowa wannan, sai ka shigo nan, ka shiga nan guraren. Gashi nan an rubuta shape, shape, gashi nan an rubuta shape. Yauwa, an sa shape. Idan baka shiga nan ba, hanya biyu ce. Za ka iya bi ta nan guraren, shi ma ka shiga, gashi nan an sa shape. Yauwa, to sai ka kama nan guraren. Idan ka kama, ka ga ya tsuke, da a ware yake, gashi in ka kama, gashi haka. To sai ka kama ka ɗan tsuke shi, sannan sai ka jawo nan wannan kwiɓin, za ka ja wannan kwiɓin, wannan kwiɓin nan ake ja. Za ka ja shi haka kamar haka, za ka ja shi haka, za ka ja shi. To bayan ka ja shi misali kamar haka, sai ka zo ka taɓa gashi nan, ka taɓa wannan plus ɗin, ka riƙa kallon kwana. Kwana ake kallo, shine shape ɗin ai kwana. Kalli kwanan yadda za ta kasance. In kana taɓa kwana, za ga tana, kana kallo. To idan kai haka, shikenan. Ka lura sosai, za ga cewa kwana ko ina ta fita. To abin da za ka yi, in ka taɓa shi, sai ka zo nan, sai ka taɓa wannan, zai daidaita ma shi ya zauna tsakiya. Gashi kenan, zai zauna tsakiya. Bayan ya zauna tsakiya, sai ka zo ka taɓa wannan kwafi kenan. Ka yi kwafi ɗinsa, sai ka sake dawowa ka zo da wannan, sai ka taɓa shi haka. Ka ga ya daidaita ma sama da kuma ƙasa, saura tsakiya. Sai ka taɓa wannan. Idan ka taɓa, sai ka taɓa wannan, sai ka taɓa wannan. Idan ka taɓa, yau in ka taɓa, shi kenan zai daidaita maka, zai daidaita ma shi. Mu lura, mu lura da kyau. Mu lura, mu lura. Ka lura, yauwa, to ka ga ya haɗe masu. To abin da za ka yi, sai ka zo ka kulle guda ɗaya, sai ka kulle guda ɗaya. Misali, bayan ka kulle na saman, sai ka zo sai ka taɓa shi ta haka, sai ka ga wanne ne ka kulle. Ka zo nan, sai ka gangaro ka taho, ka taɓa nan. Ina fatan dai ana kallo kuma ana fahimta. In ka taɓa, sai ka mai da shi me? Muna kallo, sai ka mai da shi kamar haka. Muna kallo ai. To ka ga na sama ne kenan, shi ne ya koma me? Ya koma black. Na sama ne ya koma black. To nan shi ma ragewa ne, za ka iya za ka daidaita abu, ka gani? In ka jawo shi haka, zai haka. Ka gani? Saboda ya fi sauƙi akan da hannu ka dinga ja, saboda hannu zai riƙa gotan maka da seti. Amma in kai haka, to shi kenan ka yi abin da. To abin da za ka yi shine wannan sai ya koma, sai ya kama wannan, sai ya haka. Fari ya dawo. Shi kuma wancan fari ya dawo kenan. To shi kenan ka yi abin da ake da buƙata. Sai ka zo ka kama nan, amma ka yauwa ka kulle, sai ka zo ka kama nan kamar haka misali. Kamar haka. Sannan sai ka shiga wannan mask ɗin nan. Ka taɓa, sai ka taɓa.
Gani? Ka ga yadda duk za ka iya sarrafa shi ta yadda kake buƙata. To sai ka yi haka. Sai ka ɗauke shi. Saboda ba a nan za ka yanka ba, sai ka ɗauke shi. Sai ka je ka yi rotation ɗinsa. Za ka juya shi haka. Haka za ka juya shi. Shi kenan. Sai ka zo ka kama, sai ka bayan ka juya shi sai ka zo ka dawo da abun. Sai ka saita. Ina fatan dai muna fahimta. Yauwa, muna kallo, sai ka zo ka sake ɗaukar sabon shape.
A tafi, a tafi.
Closing kenan.
Ana kallo ko? Yawwa. Sai ka zo ka taɓa wannan opacity kamar haka. In ka taɓa ka cire shi, sai ka ƙaro strong. Sai ka je ƙaro strong. Strong. Sai ka sa gradient. Wannan shi wannan kullewar da ake yi. Kulle wannan da ake yi shine dai ko ka taɓa haka ba zai goce ba, ko ka taɓa ba zai goce ba. Shine amfanin kullewar. Ko ka taɓa ba zai goce ba. Yawwa. Ana dai kallon mu ko? Ana kuma sauraron mu. Sannan yau a lura da wani abu guda ɗaya, shi wannan wajen font ɗin nan ɗauko su ake yi. Su ma a hankali za mu zo kan yadda ake ɗauko su kuma da yadda ake saka su a cikin insha Allahu duk za a gani.
Yauwa, to a nan gurin saving abin da ake da buƙatar ka yi shine to ka saka shi a ultra quality sa, ana so ya tashi a wannan. Shine zai baka duk inda ka je za ka yi printing out nashi, za ka cire shi ka kai shi inda kake so amma printing a cire ma shi. Wannan kenan. Wannan shine fuskar sa kenan. Ka gama haɗa fuskar ID card ɗinka, ka gama haɗa fuskar ID card ɗin naka. Saura kuma bayan shi wannan compliment card ɗin, saura bayansa. Sai ya kulle waɗannan haka. Ana kallo, ku kulle su, ka rufe su. Wannan hoton ɗan idon alamun kullewa ne. Sai ya kulle, ka kulle su. Yauwa, to shi kenan. Sai ka ɗauko wannan ya dawo nan. Shikenan, ka kammala abunka. Sai saving shi ma ya fita a wannan ultra quality. Shikenan, abin da za ka yi kenan. To ya fita a PNG kenan. Shi wannan iya nufin cewa PNG kenan. Iya nufin PNG, shi wannan iya nufin PNG. PNG kenan. Ka cire shi ma'ana a PNG babu wannan background ɗin. Ai da akwai wani background da kuke gani a nan. To alamun cewa wai babu wannan background ɗin shine ba wannan background ɗin. To shine duk inda aka je kawai ɗora shi za a yi kawai a cire shi zai fita sukutum. In na ƙashi ne za ka cire, in kuma na irin takarda ne duk za ka cire abunka hankali kwance ba tare da wani matsala ba. Wannan shine a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta a danna subscribe domin samun ci gaba da design kala kala in sha Allahu a cikin wannan gida namu mai albarka don taimakawa 'yan uwa da abokan arziki, matasa da makamantansu wajen samar da aiki wanda mutum zai dinga samun wani abu iya taimakon 'yan uwa